Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar na kwasa ne, sunana Said Ahmad Keke na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mana yau shine na kama na wani application ko in ce website wanda zai baka dama ka sauke dukkan wani application wanda ake biyan kuɗi da kuma dukkan wata game din nauyinta da kuma wanda ake biyan kuɗi baki ɗaya. A mun sani akwai kala-kalan game-game da kuma application wanda za ka kana so ka amfani da su. Ko da a ce misali ka same su a Play Store, to idan ka ɗauko wannan application ɗin ko game ɗin, za ka a cikin wannan application akwai abin da dole sai ka biya kuɗi. Wannan website ɗin zai baka dama ka yi downloading ko ka ɗauko kowane kala application da kuma website ba tare da ka biya wannan kuɗin ba. Bayan nan kuma akwai irin game-game irin su PS, GTA da kuma Mortal Kombat. Zaka idan kana so ka yi downloading su a Play Store, zaka suna da matuƙar nauyi, sannan kuma ko da ce ka ɗauko su zaka gaba ɗaya ba sa yi a wayarka, saboda akwai abin da dole sai ka sa a cikin wayarka zaka wannan game ɗin za ta yi. To wannan application ɗin baki ɗaya zai baka dama ka ɗauko kowace kalar game, su GTA ɗin ne, su PS ɗin ne da sauransu, dukkan da wata game-game mai tsada wanda aka amfani da shi a cikin wayarka, dukkan wani application wanda zaka dole kana so ka amfani da shi amma kuma sai ce ma dole sai ka biya kuɗi, za ka ɗauko a cikin wannan website ɗin kyauta. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Bayan na faɗa muku, ko in ce kamar da nake faɗa muku a kullum, idan a Facebook kake kallon bidiyon, za a je ma link ɗin wannan website ɗin a sama, sannan kuma a cikin comment ma sai ka duba, za ka na ci ga link ɗin, sai ka taɓa shi na website ɗin zai buɗe. Bayan idan a YouTube kake kallon bidiyon, sai ka taɓa, sai ka duba wajen description wajen comment, sai ka taɓa shi na website ɗin zai buɗe. Bayan website ɗin ya buɗe ma, kamar da kuke gani, wannan website ɗin ne duka waɗansu abubuwa da na zayyano a farkon bidiyon, wannan website ɗin zai baka su a kyauta. Duka wani game, sannan kuma duka wani application wanda zaka sai an biya kuɗi, wannan website ɗin zai baka su a kyauta. Kamar da kuke gani, zaka website ɗin yana da matuƙar talla a ciki. To kamar da na saba faɗa muku, akwai wani application wanda na taɓa muku darasi a kansa wanda aka blocking ɗin duka wata talla a cikin wani application ko website, sai ku je ku amfani da wannan application nan zai baka dama kai blocking ɗin talla. Bayan ka shigo, zaka sun tsara website ɗin yanda za ka yi download ɗinsa. Don misali akwai sabbin game-gamen da suka yi mai da shi a kyauta, za ka gansu ana sun jero ma. Bayan ka zo ƙasan nan ma za ka duk sun jejjera ma duka wani application da kuma duka wani game da aka yi downloading. Bayan idan ka zo nan ƙasa, za ka sun sissaita ma irin su irin game ɗin. Akwai game abin da ya danganci action, akwai adventures da kuma bot da kuma console da horror da music da dukkan wani kala-kalan game-gamen da kake so ka amfani da shi. Na misali idan kana buƙatar kai downloading wani application ko kuma wata game wadda ta danganci action, ka zo nan, kana zuwa ƙasan nan za ka kawai sai ka taɓa action ɗin, za ka dukkan wata game wadda ma baka hadda wadda ma baka sani ba wadda ta danganci action. Sai to abin da kake so kai downloading kawai sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, za ka dukkan wata game da ta danganci action ko horror za ka ta buɗe ma haka. Bayan ta buɗe ma, sai ka zaɓi game ɗin da kake so kai downloading. Maybe kana neman wata game kuma ka manta sunanta, bayan sai ka zo daidai game ɗin. Bayan ka zo daidai game ɗin, kawai sai ka taɓa game ɗin haka. Kana taɓa shi na ta buɗe ma, za ta baka dama kai downloading ɗinta. So bayan ta buɗe ma, kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ka ta faɗa ma yan da ta ce idan za ka yi downloading, sannan kuma za ka ta nuna ma download a nan. Anan sai ka taɓa download ɗin, shine wannan game ɗin na ta sauka a wayarka, sai ka install ɗinta. Amma yanzu misali idan kana so kai search ɗin wata game wadda da kake so kai download, a nan sama za ka wajen search ɗin nan, sai ka taɓa search ɗin haka. Bayan ka taɓa wajen search ɗin, kawai sai ka rubuta sunan game ɗin, misali PS, kawai sai ka search ɗinta. Kana search ɗinta, shine wannan game ɗin za ta kawo ma. Duk wanda kai search in dai akwai ta a cikin wannan website ɗin, za ta nuna ma. Kamar da kuke gani, na yi search ɗin PS nan kala daban-daban wanda suka kawo. Bayan za ka iya downloading ka sauke su a cikin wayar, sannan ka amfani da su. Wannan website ɗin hakikanin gaskiya na da matuƙar amfani. Za ga da yawa mutane suna so su yi amfani da irin waɗannan game-game da kuma irin waɗansu application, amma ba san inda su je su download ɗin game ɗin ba kuma wannan application ɗin. Kaga ka amfani da wannan website ɗin, hakikanin gaskiya na da matuƙar amfani. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, zai ci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake.